Darasin farko, darasin farko.
Darasin, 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 darasin.
Amma duk ofisin da kake zuwa mata kake tara Mahmud a cikin ofisin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mahmud.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yake damun ka ne haka, Mahmud?
Babu komai.
To shikenan, ni yanzu dai ba wannan ba. Magana yarinyar nan ya ke ciki?
Kai. Na ka takura akan maganar yarinyar nan. Ni fa wannan yarinya fa kawar kawun matata ce. Iya abin da na sani tsakanina da ita kenan fa.
To Mahmud dai ka san kai abokina ne. Kuma ni da ke nake son yarinyar nan, auren ta zan yi.
To shikenan. Tunda na ka takura daga sai kake ba matsala, zan je in samu sai mu magana sai a san yadda za a yi insha Allah.
Good. Ka gama mun komai.
Mama?
Na'am, Laila.
Ni kam na ce wani irin miji ke fatan in samu?
Laila, wato irin mijin da nake so ki aura shine isasshen namiji wanda ake maganarsa a ko'ina.
To ai kuwa dai mama, idan har mafarki kike yi, to ya zama gaskiya. Idan har kuma addu'a kike yi min, to addu'ar ki ta karɓu saboda Allah ya bani miji irin wanda kike mafarkin in samu.
Allah Laila.
Sai ma kin gan shi.
Da kyau. To in ku haka ne, ki yi ƙoƙari ki jawo shi kusa, a samu a yi abin nan akan lokaci a wuce wurin.
Mama kenan. Hakan shi yafi komai sauƙi.
Kuma kina ji? Ina so ki mishi kyakkyawan riƙo. Irin riƙon da makaho yake yi wa ɗan jagorar shi, to irinsa nake so ki mishi. Kin ji ko?
Darasin farko.
Ba matsala mama.
Darasin farko. Darasin farko. Darasin farko. Darasin farko.
Hello?
Mahmud, lafiya kuwa yanzu da tsakar daren nan?
Lafiya ƙalau. Na san kina mamakin kiran ki da ni a wannan lokacin ko?
Ƙwarai da gaske. Lafiya amma?
Lafiya amma ba ƙalau ba.
Me yake faruwa?
Kin gane? Na nemi dalilin rashin yin bacci na a cikin wannan daren. Na rasa. Ƙarshe dai sai na gano gaskiya ke ce dalili.
Ta yaya kuma na zama dalilin rashin baccinka, Mahmud?
Ta hanyar kamuwa da cutar tunaninki. Kuma na rasa inda zan samu maganin wannan cutar.
A ko ina na rasa. Ki kaɗai ce za ki bani maganin wannan cutar na sha na warke. Dan Allah ki taimake ni ki bani.
Ban fahimce ka ba, ka yi min bayani.
Tunanin ki ya katange zuciyata daga tunanin komai sai ki. Kurin za ido nai. Wallahi bana ganin kowa sai ki. Duk wanda na kalla sai ya koma min ke a idona.
Kaga dan Allah ka kai min daɗin baki. Ni yau bana buƙatar haka.
Dan Allah karki wasa da ni. Yau bana buƙatar haka.
To na ji, yanzu gaya mun abin da zan yarda da kai.
Wani lokacin ganin kaina nake kamar wawa. Duk lokacin da na yi sallah na sujada bana roƙon Allah komai sai ke.
Mahmud kenan. Ina jin fiye da yadda kake ji a cikin zuciyarka.
Gaskiya da haka ne da baki bacci ba.
Yin bacci ko rashin bacci ba shi yake nuna kafi ni damuwa ba. Ina takaicin da ba za ka iya buɗe zuciyata ka ga abin da yake ciki ba.
Zan gane mana idan ke gaya min da bakinki.
A kullum zuciyata tana bugawa ne da tunaninka kamar ta fasa ƙirjina ta fito.
Ni na san na yi daidai da na bari ƙaunarki mai tsanani ta kama ni.
Haka ne ma, don na jima ina da kun ƙaunarka.
Kin ga ba zan iya jure rashin ganin ki ba. In Allah ya kai mu gobe zan zo.
Shi kenan ba komai. Allah ya kawo ka gobe lafiya.
Salamu alaikum, nagode. Sai da safe.
Diya?
Na'am.
Lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau. Ashe ba bacci ke ba?
A'a, farkawa ne kuma sai na ga ban ganka ba, shine na fito neman ka.
Wallahi na ɗan shiga toilet ne shi sa.
Toilet kuma a falon nan? Me yasa baka shiga na ɗaki ba to?
A ai ɗakin na ɗan leƙa ne sai na ga babu ruwa a ciki shi sa sai na zo falo.
Ɗazu fa har wanka na yi, amma yaushe ruwan ciki ya ƙare?
A okay, to ƙarya zan yi kenan ko?
A'a, ni ban ce ƙarya za ka min ba.
Ha, to gashi kina nema mi sa'in sa da ke, mi gaddama da ke?
Ni fa na yarda da kai fiye da yadda na yarda da kaina. Idan wannan magana da na faɗa ranka ya ɓaci, to kai haƙuri.
Darasin farko, darasin farko, darasin farko.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta. Allah, ka fi ni sanin abin da yake damun zuciyata.
Fiya-fiya ne a hannuna. Yanzu ina wata gaɓa ce da zan mutu ko kuma zan iya rayuwa. Idan ka ga ka mallaki wata ƴa mace a matsayin matarka, to tabbas ba na raye. Amma matuƙar ina raye, ba zan taɓa bari wata ta zama mallakinka ba, saboda ina kishinka.
Darasin farko, darasin farko.
Laila. Wai kin lura ko da yanda nake matuƙar son ki a cikin zuciyata?
Na lura, shi yasa ma na yi nisa ko kira bana ji.
Allah ina roƙonka Allah ya saka ki min irin ta 'yan duniya.
Ni nake yin tunanin haka saboda na ji labarin yadda matarka take matuƙar son ka. Shi yasa nake jin tsoron kar ta hana ka aure na.
Ni ga ki kwantar da hankalinki. Wallahi ina tabbatar miki da cewa zan aure ki.
Ba sai ka ce wallahi ba saboda na gani a fuskar ka.
Ko? Ki daina sa fargaba a cikin zuciyarki. Kin gane? Babu abin da zai hana ni aure ki. Da yadda Allah.
To Allah ya sa ka faɗa a bakin mala'ikun amin.
Amin.
Ai dama na gaya miki. Na gaya miki da kansa zai zo. Gashi ya zo.
Ai ko malam gashi ya zo. Shi da kanshi ya ce min zai aure ni.
Ai dama mu na wasa ne. To sai dai kuma na gaba.
To yanzu malam menene abin yi kuma za a yi a gaba?
To yanzu za mu yi ƙoƙari mu samu zuma farar saƙa kamar ƙwarya 10 sabuwa a fara.
Ƙwarya 10 malam.
Ƙwarai kuwa.
To shikenan malam, yanzu kuɗin zuman kenan zan ba da.
To daidai ne.
Darasin farko, darasin farko.
Ina son ka mijina fiye da dukkan abin da Allah ya mallaka mu. Kuma insha Allahu tare za mu mutu.
Rayuwata idan babu ke za ta kasance a cikin duhu. Duk da dai ba lallai ba ne in ci moriyar abin da na sa a gaba.
Me yasa kake tunanin ba za ka ci moriyar abin da ka sa a gaba ba?
Eh mana, saboda rashin amincewar da kika yi.
Zan iya yarje maka akan komai, amma ban da raba daidai tsakanina da wata.
Hakan na nufin ƙaunata bata bi jinin jikinki ba?
Nemi yarjewata don ka tabbatar da abin da kake tantama a gare ni.
Zuciyarki ta tumbatsa da wanda take so.
Amsar na cikin abin da kake so ka tambaye ni mijina. Tambaye ni me kake so.
Rukayya,
Na'am.
ina so na ƙara aure.
A'a, fara'ar me kike yi kuma?
Ke kuwa ba dole in yi fara'a ba?
To me ya faru?
Wallahi mijin aure na samu.
Mijin aure kuma?
Ƙwarai da gaske.
Kar ki rena min hankali mana.
Haba ke kuwa ƙawata, ki yi haƙuri mana. Wallahi ba da wasa nake miki ba, ba mu daɗe da haɗuwa ba ne shi yasa ban faɗa miki ba.
Ashe har za ki iya yin abu baki sanar da ni ba duk yadda muke Laila.
Haba ƙawata, ki yi haƙuri mana don Allah ki yi haƙuri. Kar ki ɓata ranki.
Amma kin ban mamaki.
Haba ƙawata, don Allah ki yi haƙuri. Ban yi hakan don in ɓata miki rai ba, kuma kiran da na yi miki yanzu ma don in faɗa miki ne.
A gaskiya na ji haushi, ba zan ɓoye miki ba.
To yanzu dai don Allah ki yi haƙuri.
Waye wanda zaki aura? Kuma a ina yake?
Wallahi ƙawata ɗan nan garin ne, kuma a Jan Bulo ma yake zama.
To ya sunansa?
Zan faɗa miki, amma kuma ba yanzu ba.
Ba tilasta ki nake yi ba. So nake in baki shawara. Ya kamata ki sa a yi bincike a kansa. Wannan shawara ce.
Kar ki damu ƙawata. Ai already an yi bincike ma, kuma bayi da wata matsala.
Laila.
Na'am.
In dai za a yi bikinki cikin 'yan kwanakin nan, to ba lallai in samu zuwa ba, saboda zan je gurin ƙanin mahaifiyata Bauchi akan interview nan da zai man hanya.
To amma za ki kai har zuwa wani lokaci kenan kafin ki dawo?
Koyaushe zan iya tafiya, amma ban san ranar dawowata ba.
Waye aike ki, waye sake ki ja su ƙawaye.
To shikenan.
Dija, akwai matsala. Don Allah ki zo, yanzu ina son ganin ki.
To shikenan, okay. Gani.
Darasin farko, darasin farko. Darasin.
Dija, ki gode wa Allah da baki auren nan ba.
Ban fahimce ki ba, me kike nufi?
Wallahi da na san haka aure yake, ni ma da ba zan yi ba.
Auren kuma?
Auren Fadija.
To, gaya min me yake faruwa?
Maganar da ƙawar ranar ta zo ta faɗa min da kuka zo gidan nan, Dija ya zama gaskiya.
Wace magana kenan?
Darasin farko da ƙawarki ta zo ta biya min, Dija Mahmud ya sake maimaita min shi.
To wane darasi kenan?
Dija Mahmud aure zai ƙara.
Aure? Aure kuma? To yaushe ma kuka yi auren da har zai ce zai ƙara aure?
Dududu ba mu kai wata 2 ba Dija.
Ke kuwa me kika yi masa haka?
Wallahi bai yi mishi komai ba. Asali ma ko cacar da baki ba mu taɓa yi da ni da shi a cikin gidan nan ba.
Rana tsaka zai zo miki da wannan magana?
Abin da yake damuna kenan. Ke ma shaida ce ta yadda nake kula da mijina a cikin gidan nan.
Wane dalili ne zai sa shi ko kuna zaman lafiya zai ce zai ƙara aure?
Babu wani dalili, kawai cin amana ne Dija.
Akwai dalili. Ki tambaye shi, idan kika tambaye shi zai gaya miki abin da yake faruwa.
Dija ina son mijina. Dija zan haukace akan mijina. Ina matuƙar son mijina wallahi.
Lallai akwai lauje cikin nan. Ki haƙuri.
Dija, ina son mijina, ina ƙaunarsa, shi ma yana so na, yana ƙaunata Dija. Ko cikin rashin sani, ban taɓa saɓa mishi ba. Asali ma ba ma son rabuwa da juna, ko da ya tafi aiki muna waya, muna chat, kuma in ya dawo gidan nan Dija babu inda yake zuwa. To me yasa Mahmud zai ƙara min kishiya?
Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Darasin farko soyayya, darasin farko.
Assalamu alaikum. A'a.
Amin wa alaikum salam.
Gyaran gado ke kaɗai ke haka? Me yasa ba ya kira ni in zo in taya ki in gyara ba? Ai bai kamata a ce ke kaɗai ki gyaran gado.
A'a, na fi so kai ka huta ni in gyara kayana.
Au. A hakan yi nake kyan da ke shine ke tsaki na wannan gyaran gado. Kin ga da yake kyau kuwa?
Da gaske?
A to bari mu bari gaban nan dole sai na miki hoto.
Hoto?
Alƙawari ne. A ai dole. Wallahi dole sai na miki hoto. Wannan kyau da kike haka ai ba sauƙi. A'a. To shirya. Eh. Another style. Yawwa. Eh. A'a. Kawai sai ki zo kin ci kwalliya haka.
Darasin farko soyayya, darasin farko soyayya, darasin farko soyayya, darasin farko.
A'a, ya na ga baka zuba mana abincin ba kuma to.
Kamar yanzu ba abinci ba. Ai ke kamata ki zuba mana abinci kin sani.
A'a wallahi, ni wannan gaji kai za ka zuba mana. Zuba mana.
Kamar ya kin
Wallahi na gaji kawai ka zuba mana.
yanzu wannan aikin lada ne fa. Ba ki zuwa ba?
Ni ne ka zuba mana.
To shikenan ba matsala. Allah ya saba da kai.
Darasin farko soyayya, darasin farko soyayya, darasin farko soyayya, darasin farko soyayya, darasin
Dija, tun da muka yi aure, irin wannan rayuwar muke yi da Mahmud. Na kasa gane dalilin da ya sa Mahmud zai min kishiya.
Ni ma dai har yanzu ban hangi wannan matsalan ba da kika cancanci wannan ɗanyen hukuncin.
To Dija, ko wannan shine sakamakon kyautatawa miji?
Ba shi ba ne gaskiya.
Mene wa Mahmud da zai min haka? Wannan shine so? Wannan shine ƙauna? Shine so na amanan da yake cewa yana yi min?
Ƙawata, ki ɗauki komai a matsayin ƙaddara, ciki kuma har da wannan.
Dija, me Mahmud yake nema a gurin wata? Me tafi ni da shi? Kyau, asali ko menene? Na tabbata duk abin da Mahmud zai gani a jikin wata, na tabbata ba za ta kai ni ba. To me yasa Mahmud zai yanke min wannan hukuncin?
Don Allah ki yi haƙuri Rukayya, kada ki ɓata aurenki.
Haba Dija, wani irin zalunci ne wannan?
Don Allah ki yi haƙuri.
Darasin farko, darasin farko.
Ha'a, Dija, ya na ganki ranki a ɓace?
Kamar ya?
Me yake damunki?
Babu abin da yake damu.
Na san arana, menene ya faru?
Laila, abin da kika faɗa kamar da wasa ya zama gaske.
Wace magana kenan?
Kan maganar mijin Rukayya mana da zai ƙara aure.
Ke wa ya faɗa miki?
Ɗazu da muna tare da ke da ta kira ni a waya da na ji shine take man bayani.
Ci wani irin dace?
Dace? Dace kuma?
Eh mana, magana da wasa ta zama gaske.
Gaskiya abin da kika faɗa bai min daɗi ba.
Wai ya na ga kin damu ne kamar ke za a yi wa kishiya?
A'a. Yanzu abin da kika faɗa ai Rukayya sai ta yi tunanin ko na san komai na ɓoye mata.
Kin ga fa ni maganan nan da wasa na faɗa ba da gaske ba.
Yanzu gashi ya zama da gaske.
Allah ne ya kaddara hakan.
Amma har da mugun bakinki.
Kin kasa fahimta ta Dija.
Ta ya za in fahimce ki yanzu ko ke ce aka yi wa haka? Ai ba za ki ji daɗi ba.
Duk matakin da na so in ɗauka, duk damuwan da na shiga, a ƙarshe dai dole ne in haƙura.
Abubuwa marasa daɗi kafin haƙuri za su iya faruwa.
Ina son ki gane kowa da irin ƙaddaransa.
Gaskiya baki kyauta man ba.
Na faga kamar ranki ya ɓaci akan wannan magana. Dan Allah ran Annabi ki haƙuri, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba.
Maza kenan.
Amma fa suna da kayan haushi.
Dida, ina zuwa?
Umma, zan tafi gida ne.
Ai gwara ki tsaya ki ci abinci, gashi na kusan haɗawa.
A'a Umma, na gode. To, sai an jima.
To shikenan, ki gaida mutan gidan.
To, za su
ji gida yau.
Na ji Marƙaya haushi wallahi, Laila.
Kin ji Marƙayya haushi, kin ji Marƙayya haushi, tunda aka ce Rukayya za a yi mata kishiya, duk kin bi kin ɗaga hankalinki. Amma kuma ni na faɗa miki cewa zan yi aure, ko nuna farin ciki ma ba kya yi. Anya kuwa biki fi son Rukayyan nan a kaina ba?
Laila, kina da matsala. Kin gani dai, bari in tafi kawai, za mu yi waya.
To shikenan, ki tafi, zan zo gidan in same ki.
Sai an jima.
Nabila, a matsayinki ta ƙanwar mijina wacce kike yawan zama a gidan nan, shin akwai wani abu da kika ga nake yi wa Mahmud ne wanda ba daidai ba?
A'a, wani abu ne?
Nabila, Mahmud ya cuce ni, ya zalunce ni, ya ci amanata.
Me ya miki, Anti Rukayya?
Nabila, Mahmud aure zai ƙara.
Aure? Ke kan me kika masa haka?
Nabila, bai yi masa komai ba. Ban san wani abu da na yi wa Mahmud wanda bai kamata ba.
Dan ƙari, aure?
Laifin me na yi wa Mahmud da zai mun irin wannan horon? Nabila, me na yi masa?
Ni kam wani dalili ne zai sa yaya ya ƙara aure a halin yanzu?
Nabila, tun da kike gidan nan kin taɓa ganin abin da na yi masa ba daidai ba, ko kin taɓa jin na yi masa abin da bai dace ba?
Magana ta domin Allah ban taɓa ji ba, kuma ban taɓa gani ba. Hasali ma har yabanki yake yi.
Muna zaman zaman mu, ya dace ya mun haka? Zai auro wacce za ta lalata farin cikin mu?
Gaskiya yayi bai kyauta ba.
Nabila, ni da ke mun zama 'yar uwa, kamar ƙanwata na cikin mu nake ganin ki. Nabila, ki taimaka min a daƙile wannan auren Nabila, in samu ƙwato mijina.
Ba zai yiwu ba wallahi. Ba zai taɓa yiwuwa wata ta shigo a cikin gidan nan a matsayin matar aure ba. Ƙarya ne.
Nabila, ban ma san wa Muhammadu zai aura ba. Ina matsanancin tashin hankali a cikin gidan nan, Nabila.
Kinga, ki yi haƙuri. Na yi miki alƙawari zan binciko ko wace ce zai aura. Na yi miki alƙawari zan yi mata barazana domin ganin an fasa wannan auren. Sha Allah ba za a yi ba.
Wallahi sai inda ƙarfi na ƙare, sai na tayar masa da hankali a cikin gidan nan.
Na goyi bayan ki, don wallahi idan kika tsaya kallon ruwa to kwaɗo zai miki ƙafa.
Zai dawo cikin gidan ya same ni ai. Haba. Kai.
Ki haƙuri.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta. Allah, ka fi ni sanin abin da yake damun zuciyata.
Fiya-fiya ne a hannuna. Yanzu ina wata gaba ce da zan mutu ko kuma zan iya rayuwa. Idan ka ga ka mallaki wata ƴa mace a matsayin matarka, to tabbas bana raye. Amma matuƙar ina raye, ba zan taɓa bari wata ta zama mallakinka ba, saboda ina kishinka.